Barka da zuwa El Najib Production Channel.
A zaburar da mutane su ci gaba da aikata wannan daidai din. In ba ku yi haka ba sai Allah ya sauka masa uquba daga gare ku. Muka ce ga uquba muna ciki, muna cikin tsoro. Shugaban ƙasa tsoro, sanatoci tsoro, ɗan majalisa tsoro, gwamnoni tsoro, difitinsu tsoro, ciyamomi tsoro, liman a masallaci tsoro, ga jan aya ga tsoro, ga bayani da sharhi ga tsoro, yara a makaranta tsoro, ɗalibai tsoro, matan aure tsoro, yara ma tsoro. Wani masallaci fa sallah aka zo ana yin tarawihi a cike, liman yana ta karatun ya yana ta da aya. Wallahi malam, wani gida ne gafiya ta yanko, gafiya ta shiga cikin sahun nan. In ka ga yadda aka yi ta kakkarewa ana faɗawa kwata, ana gashi da gashi da gashi da. Daga ƙarshe ne shi kansa liman sai da ya waiwayo ya duba ya ga ladan ɗinsa baya nan, shi ma ya ƙara gaba. Daga baya wani yana kururuwa, jama'a a dawo, gafiya ce wallahi, gafiya ce. Ka san me yasa kowa yana cikin tsoro ne? Tayan mota yau idan ta fashe, tsoro. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisin Mu'adh bin Jabal, yace idza zaharatil bid'u wa lu'ina ko wa la'ana akhiru hadhihi al-ummati awwaluha. In dai kuka ga bid'a ta bayyana, da Allah na so ku ji wannan hadisin kamar yau annabi yake faɗan shi. Matukar kun ji bid'a ta bayyana, kun ga bid'a ta bayyana, ana ta aikata bid'a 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 bid'a. Abu na biyu, sai kuka ga mutanen wannan al'umma suna la'antar mutanen farko, abinda 'yan shi'a kenan suke, suna la'antar sahabbai. Wa la'ana akhiru hadhihi al-umma awwaluha. 'Yan ƙarshen wannan al'ummar suna zagin na farkon su, shine zagin sahabbai da la'antar su. Yace kun ji wannan ya faru, faman kana indahu ilmun falyanshurhu. Duk wanda yake da ilimi maza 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 ya fito ya yaɗa iliminsa a duniya, ya faɗa mutane gaskiya cewa wannan abun ba daidai bane, bid'a ba daidai bane, zagin sahabbai ba daidai bane. Fa inna katimal ilmi yawma idhin, duk wanda ya ɓoye ilimi a irin wannan lokaci da ake cin kasuwar barna da ta'adi, yace ka katimi ma anzalallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kamar wanda ya ɓoye abin da aka saukar wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya rabbana, muna roƙonka ka raba mu da bid'a, ka raba mu da sha'awarta, ka raba mu da santa. Al'ummaka kuma ya Ubangiji, ya Allah, ya Allah, ka raba su da aikata bid'a, ka nesanta su da aikata ta. Wannan shine iya abin da zan iya gaya muku ya ku al'ummar musulmi na wannan gari na Kafancan akan wannan aya guda ɗaya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.